Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 98. Abba, next week za mu tafi Istanbul, insha Allah. Fuskar shi ɗauke da marmashi ya ce, Hussein, kana ganin zan barka ka tafi da ‘yata wani waje mai nisa? A'a, ka bar ta wajen mom ta bata kulawa. Musamman kai ka je duk bayan lokuta ka zo ka duba iyalinka. Nan da nan ya tafi kamar da ce, Abba, dan Allah ka taimaka min. Allah zan bata kulawa. Ya isa Hussein, ka bar wannan maganar a halin yanzu. Ba dan ya so ba, ya yi shiru. Ci gaba da magana Abba, ka ga dai Aminatu tana buƙatar kulawa, kuma kai da ita me kuka sani? Da a ce akwai mai kula da ita sai in bar ku ku tafi tare. Kai ka je wajen kasuwancinka, in ka samu lokaci ka dinga zuwa kana duba ta. Shikenan Abba. Hakan ma yayi, sai ta dawo wajena. Sai ta dawo wajena har Allah ya sa ya dawo, cewar mom. Hakan za a insha Allah. Allah ya sa, cewar ya tare. Ni dai duk abin da suke cewa ina sauraron su, sai dai ya Taufik kana ganin shi ya shiga damuwa ainihin. Ƙarfin hali kawai yake yi. Gobe insha Allah za mu wuce Anka, amma za mu tsaya ta Caranci. Allah ya kai mu lafiya, ka kyauta. Allah ya sa ku je lafiya ku dawo lafiya. Amin, muka amsa baki ɗayan mu. Ya Taufik, ina zuwa? Ina zuwa dan Allah, cewar Auta. Oke, ki shirya sai mu tafi tare. A'a, ba inda za ta bi ku. Ta bari ta samu lokaci ta je masu hutu. A'a, rabu da ita. Tunda ya ce zai je da ita, ba dan mam taso ba ta ƙyale ta. Shirin tafiya muka fara yi, na ce, Auta, haɗa kayanki mu tafi gida. To anti. Haka ta haɗo kayanta a traveling bag. Mom ta kira mu ni da Anta Aisha, ta ba mu wata jikka da kaya a ciki, kowa ɗaya. Godiya muka yi mata muka tafi har bakin mota. Abba da mu suka raka mu, kowa ya shiga mota. Muka tafi motar siya tare ke gaba sai tamu a baya. Har muka isa gida, muna fakin muka yi cikin falo nan kowa ya zauna. Aiki ya tafi ki hauyi da system ɗin shi. Ni da Auta muka hau fira sai kusan 10 sannan ta tafi ɗaki ta kwanta. Ni ma ɗaki na shiga na watsa ruwa. Fiddo kayan barci na yi, riga da wando purple masu armless. Zama na bakin mirror na fara shafa mai, na ji maganar ya Taufik sanye cikin kofin jallabiya. Ta cikin mirror nake kallon shi. Kallo ɗaya na mashi, na gane tsantsar damuwar da yake ciki. Mai da kallo na ne bisa mirror, na ɗauki humra ina shafawa. Sannan na iso gefensa na zauna ina ɗaukar riga. Zan saka, ya riƙe min hannu cike da damuwa ce, yanzu kina ganin Abba ya min adalci, Aminatu? Ina ga tun da ya Taufik ya aure ni. Har na manta ranar da ya kira ni da Aminatu. Cikin siffar kwantar mashi da hankali na ce, haba mijina, ka daina damuwar kanka, kar fa ka manta, gata Abba ke sanya mana, ka yi haƙuri mana. An san rigar hannu na yi, ya zira mana sannan ya kwance tawul ɗin jikina, ya ce duk gata bai wuce ya bar mu tare ba. Ni da kaina mai iya baki kulawa ne fiye da tunanin kowa. Miƙewa ne na ida zame tawul ɗin na saka dogon wando na ce, haka ne, amma na yi ma iyayenmu biyayya. Amma mu yi ma iyayenmu biyayya, haba mai hero. Murmushi ya sakar min a hankali, ya janyo ni jikin shi muka kwanta bisa gado. Ya ja mana blanket kamar mai raɗa ya ce, idan mun dawo Anka za mu je gidan Alhaji. Alhaji kuma? Yi, Alhaji Munzali mana. Oke, Allah ya kai mu lafiya. Amin my wife. A da muka yi da haka bacci ya ɗauke mu. Wannan kenan. Washe gari haka muka kama hanya cikin ikon Allah har Caranci. Tunda Allah ya sa muka shigo garinmu, wani irin farin ciki ya mamaye ni har cikin ƙoƙon zuciyata haka na je. Ba inda motar mu ta yi parking sai ƙofar gidan su Husna. Shiga muka yi, ba kowa compound ɗin gidan, da alama suna cikin ɗakuna. Salama muka yi, can na jiyo muryar mama na amsa mana. Wadda ta fito oyoyo ta mana, ta rungume ni tsam jikinta. Tana sannunku da zuwa ‘'ya'yana, oyoyo Rahima. Ku zo ga antunku ta zo. Da haka ta kama ni muka yi sitting room ɗin baba, muka zauna bisa kujeru sai jin daɗi muke yi. Baba ne ya fito daga bedroom ɗinsa, fuskar shi fal da annuri. Baki ɗayan mu muka duka muka gaida shi. Sannunku da zuwa, ya hanya, sannunku. Yauwa baba, barka da rana. Yauwa Aminatu na, ya mam da 'yan gida? Lafiya lau, suna gaida ku. Rahima ce ta shigo hannunta ɗauke da tire ta aje gaban mu. Ya Taufik, ina wuni? Lafiya lau Rahima, ya gida?
Lafiya lau, anti, sannu da zuwa, yauwa ƙanwata. Haka suka bai suka ta shigowa suna mana sannu da zuwa, gwanin daɗi. Baba ya ce, na ji daɗin zuwan nan naku, dama ina son zan yi magana da ku. To baba. Rahima ta jawo ta suka fita zuwa ɗakin mama. Aminatu, na'am baba. Magana ce akan ƙanwarki Rahima, ta taso akan Abdallah. Mahaifin shi ya man magana yana son Rahima ta maye gurbin ‘yar uwarta. Sai dai matsala ɗaya, dukkansu kowa ya ƙi bada haɗin kan lamarin nan. Shine na ce bari in maki magana ki kwatanta mata, sannan ki yi ma Abdallah magana ki ji ta bakin shi. Jinya na kaina nai na ce masha Allah, na ji daɗin wannan lamarin, insha Allah zan iyakar ƙoƙarina wajen kwatanta masa, musamman Abdallah. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Allah ya sa ya shige mana gaba. Amin Hussein. Insha Allah ina ji a raina akwai alkhairi a cikin wannan lamarin. Allah ya tabbatar mana da shi, cewar mama. Haka muka taɓa fira na fito zuwa ɗakin anti, na kira Rahima a waya. Tana ɗauka na ce ta same ni ɗakin anti. To ta ce bata jima ba ta shigo, ta zauna basa kushin da ke facing ɗina cike da kulawa na ce, Rahima, akwai maganar da nake so in yi maki a matsayinki na ƙanwata. Ina fatan za ki fahimce ni. Insha Allah anti, ina jinki. Maganar Abdallah ce, ina son ki ɗauki lamarin nan da muhimmanci, ma'ana ki ma iyayenmu biyayya, ki auri Abdallah kamar yadda mahaifin shi ya buƙata. Shiru dai tana sauke ajiyar zuciya ta ce, anti, ban ƙi taku ba, sai dai dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ban jin zan iya auren ya Abdallah. Sai nake ji kamar na ci amanar ‘yar uwata ne. In fact, ina ganin ya Abdallah matsayin yayana Kabir. Ina girmama shi fiye da duk wani tunani. Ban ji zan iya auren Abdallah, dan Allah ki yi haƙuri anti. Kallon Rahima kawai nake ina karanta yanayinta. Ƙin Abdallah kawai take yi ko kuwa tana jin ba za ta iya auren mijin yayarta ba ne. A hankali na sauke ajiyar zuciya na ce, me yake zato idan baba ya ji wannan maganar? Kin bijire ma umarninsu? Anti, wallahi da akwai yanda zan yi in tursasa zuciyata tabbas da na yi. Ko don cikar burin baba saboda yana son ya Abdallah kuma shi ɗin mutumin kirki ne, ko dai in ci gaba da riƙe ‘ya'yan ‘yar uwata zan so haka. Shikenan, sai dai ba zan maki tilas ba, amma ki yi tunani kafin wani lokaci zan sake waiwayar ki akan wannan maganar, kuma ina buƙatar jin good news. Shikenan anti, da haka na miƙe na koma wajen baba. Ba mu jima ba muka tashi za mu tafi. Wata baƙar leda na ba mama da anti kowa guda, sai na ba Kabir da su Rahima kuɗi. Shi ma ya tafi kuɗi ya ba baba da ya ƙi karɓa, da ƙyar ya amsa. Kamar kada mu rabu haka muka tafi gidan dada. Ita ma ta ji daɗin zuwan mu sai murna take yi. ‘Yan uwana ana ta zuwa ganin mu. Nan na iske Umaima da ban gane ta ba sai daga baya, duk ta yi baƙiƙirin da ita gwanin tausayi. Amma iskanci na nan a gadarance ta gaida mu. Muka amsa ba yabo ba fallasa. Mun jima ɗakin dada sai albarka take saka mana, tana mana addu'ar zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Su kawu Ali da Usman duk sun zo aka yi fira da ya Topic. Baka cewa sirikinsu ne. Daga ɗakin dada muka je ɓangaren Alhaji Baba. Shi ma ya ji daɗin zuwan mu. Mun kai 30 minutes muka tashi, shi ma ya Topic ya mashi alkhairi. Haka ma ƙannen mahaifiyar tawa duk ya masa alkhairi da dada. Ni ma na bata leda atamfa guda biyu ke ciki sai lace guda da 20,000. Haka na bata da abokanan zamanta. Hatta Umai ma sai da na bata. Amma kamar ta anshi kashi haka ta riƙe ledar, fuskar ta murtuke kamar ne mata dole. Ni dai ban damu da yanayinta ba, duk inda muka je abin da nake badawa kenan har gidan su babanmu. Na je su ma sun ji daɗi. Ƙarshe muka je gidan Anti Mubaraka. Ƙarar da bene ta yi tana ta murna. ‘Yata sannunku da zuwa, auta Aisha, ‘yar mam sannunku. Haka anti ta yi ta jin daɗi, haka ma ‘ya'yanta kowa ya ji daɗi, ita ma mun jima wajenta. Daga nan muka tafi Katsina gidan Anti Murja. Ƙarfe 5 na yamma muka isa gidan nata. Lokacin ta je kasuwa Central Market. Zama muka yi da Maryam ‘yarta muka yi ta fira, haka ta kawo mana kayan drinks, ita da Aisha suka tafi ɗakinta. Daga ni sai ya Taufik zaune a falo. Minal, me kika fahimta game da lamarin Rahima da Abdallah? Tashi ne na koma gefen shi na zauna na ce, Rahima ba ta son alaƙar na saboda ƙwayar idanunta kaɗai ta nuna min haka. Menene mafita? Kallon shi ne na ce, na ba ta lokaci, ina ga ƙila ta canza shawara. Allah ya sa ta aminta, gaskiya Abdallah mutumin kirki ne. Jiya na kai nai na ce sosai ma kuwa. Salama Anti Murja maka ji tare da Haidar ya riƙo mata kayanta. Sannan ku da zuwa ‘ya'yana, na tsaida ku da yawa. Sannu inna, cewar ya Taufik. Ni ma sannu da zuwa ne mata, zama tai a haka hau mai da yanda aka yi sai labari take mana. Rabi da kwata duk kwatanci take mana zaman yau da gobe. Dama anti ta iya lecture sosai kuma ta mai da mu kamar abokanta. Haka take jan mu a jiki, shi yasa muka fi sakewa da ita sosai, mu ma haka muka ɗauke ta. Wasa wasa har aka yi isha'i duk ba mu san an kira sallah ba. Nan dole muka yanke shawarar kwana gidan anti. Dare yayi ba za mu iya tafiya Zamfara ba. Ranar haka muka wani ana fira gwanin ban sha'awa. Sai da 10 ta gota sannan muka kwanta. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10 na tashi.
Na shirya sannan na fito falo lokacin siya Taufik har sun gama break. Ni ma yi na yi ƙarfe 11 muka ɗauki hanyar Zamfara Gusau. Sadda 2 za ta yi har mun shiga cikin Anka. Har cikin compound ɗin gidanmu mai gadi ya buɗe mana gate muka shiga. Bakin kirki Haidar bai gama ba. Na sako na cikin gida da guduna ina Jidda, Zainab, mama, babana. Ina shiga falo na iske baba na kallon news. Kamar daga sama ya ji ni jikin shi rungume ne yana sanda zuwa ‘yata, ‘yar albarka, ‘yar baba. Yauwa, ina fatan na same ku lafiya babana. Lafiya lau ‘yata. Daidai lokacin siya Taufik sun iso janye da akwatina. Sanda zuwa baba ya masu. Yana riƙo hannun ya Taufik suka zauna bisa kushin. Mama da su Jidda suka shigo falo da gudu. Jidda ta kaina ta faɗo mana har sai da muka faɗa bisa kushin. Ita ko mama bakinta ya ƙi rufuwa. Maganar ya Taufik ta dawo da ni duniyar farin ciki. Kai auta Jidda, sauƙi dai, bi a hankali. Kallon shi kawai nake yi shi ma. Ni yake kallo. Baba ne ya ce in dai Jidda ta cika wauta da ganganci. Sai a lokacin ya so sakiya ko maganar da ya ne ta sa shi jin kunya da alama dai. Sannun ku da zuwa ‘ya'yana. Yauwa mama. Ita ma zama ta tana ta mana barka da hanya. Zainab ta shigo da abinci ta aje gaban mu tana mana sannu da zuwa. Kamar jira ita da Aisha aka hau firarsu ta ƙawaye. Ya Taufik da baba su ma fira suke yi kasancewar kujera ɗaya suke zaune. Da alama magana mai muhimmanci suke yi. Hakan ya sa mama ta ja ni muka bedroom ɗinta. Muka zauna cike da kulawa ta ce, Aminatu. Na'am mama. Ina mai farin cikin ganin ki cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Yau kam da wahala in yi bacci tsabar farin ciki da jin daɗi ‘yata. Kwanciya ne na ɗaura kaina saman cinyarta ina facing ɗin face ɗinta na ce, mama, tabbas na samu kwanciyar hankali kuma hakan yana da nasaba da samun kulawar miji. Haka ma iyayen shi da ƴan uwan ya Taufik kowa yana so na, suna kyautata mani mama. Tabbas yanayin ki kaɗai ya nuna haka. Allah ya saka musu da alkhairi. Amin ya rabbi. Kin san ranar Laraba zai koma Turkey wajen aikinsa. Allah ya kai mai sa albarka. Ke wajen mom zai bar ki ko? Eh, haka Abba ya ce, wai zan fi samun kulawa, ba zai bari ya tafi da ni ba. Ya kamata ki san cikin fari bai kamata Ya kamata kin san cikin fari bai kamata a bari ki dinga nisa da gida ba saboda kulawa. Tashi ne zaune na kalli lafaffen ciki na sannan na maida kallo na ga mama na ce, wai mama, da gaske ciki ne da ni? Kallon ƙuruciya take mana duk da ba za a kira ni da mai ƙuruciya ba, kuma ya kamata in gane hakan ko don fannin da na karanta kenan. Amma ni dai ban ji komai ba, kuma ban ji wani abu mai kama da laulayi ba. Ƙwarai kuwa Aminatu, wannan dalilin yasa Abban ku ce ba za ki bi shi ba. Jinjina kaina ne ina mamaki. Ni da ke ɗauke da cikin ban san da shi ba, sai wasu za su gane. Da haka na watsar da zancen a raina. Haka mama ta yi ta bani shawarwari masu matuƙar muhimmanci. Da haka muka yi sallah sannan muka yi bacci. Ahmad da Khadija ‘yar Anty Hafsat suka shigo tare lokacin ƙarfe 5 na yamma. Shi ya dawo daga aiki, ita kuma ta dawo makaranta UBUS. Na aka samar mata admission saboda aurenta ya mutu tana zawarci. Har da mai da ‘ya'yan wajen mahaifinsu. Sai ƙaramin shi ma yayi wayo sosai, shi ke hannun mama. Da yake gidanmu Khadija ta dawo da zama. Sosai ta murnar ganin mu. Kowa sai farin ciki yake yi musamman ni. Idan na ganni cikin ‘yan uwana, ranar mun sha fira sai da dare aka fara tafiya ɗaki. Mama ta kira ni ta ce, Aminatu, ga ɗaki na, ki ma mijinki magana sai ku kwana na tunda akwai ɗakuna ko? Haka nan na ji nauyin mahaifiyar tawa. Na ce a'a mama, tunda akwai inda ake sauke baƙi sai ya kwana shi da Haidar. A'a Aminatu, Hussein ba baƙo ba ne, kuma kin ga mijinki ne. Shi kanshi Aliyu ɗakin Ahmad zai kwana ba masaukin baƙi ba. Ke kuma ki je gun mijinki. Aisha kuma ɗakin Zainab, kin ji yadda za a yi, ban san musu. Ba dan na so ba, na yi shiru ne kawai. Na fito zuwa falo lokacin baba yana masa sallama zai shiga ɗakin shi ya ce, mama na, ku je ku huta, kun ga kun kwaso gajiya ko? To baba, sai da safe. Zama na yi, iya kamar bai ga zamana ba, sai danna wayar shi yake yi. Sai yaro da Ahmad da ke fira su ma ba su jima ba suka yi mana sallama, sai lokacin ya kalle ni yana ce musu sai da safe. Wahab ya da kallo na. Ka tashi in kai ka masaukin ka. Kallo na yi ya ce, ke ɗin ina zaki kwana? Ɗakin mama. Na yi maganar ina kau da kaina gefe. Miƙewa ya ina gaba yana bayana har ɗakin mu. Komai a gyara yake masha Allah. Yana shigowa ya rufe ƙofar har da saka ki. Kallon shi nake na ce, ga gado nan ka kwanta. Na yi da maganar ina riƙo hannun shi. Ya zauna gefen gadon ya janyo ni na zauna ya ce, ke ba za ki kwanta ba? I, yanzu zan tafi ai. A'a, tare za mu kwana, ya za ki bar mijinki shi kaɗai? Maraicewa ne na ce, haba ya Taufik, ba ka ganin gidanmu muka zo kawai sai in kwana wajenka? Haram ne? Girgiza kai na yi na ce, a'a, ai da kunya ko? Ke kika santa. Yayi da magana yana ɗaura tafin hannun shi saman cikina ya ce, ki dinga kula kula, ɗazun saura kaɗan ma Jidda ta man ganganci da bebi na. Mamakin ya Taufik nake, ashe abin na ran shi. Na ce, Tunda kana ce ina da ciki, na ji zan kula. Good girl. Sai kuma ya ce, Minal, kina ɗaukar lamarin nan da wasa ko? Ki tambayi mama. Ɗan zaro ido ne na ce, kawai sai in tambaye ta? Ai da kunya. Wani kallo ya watsa min ya ce, Minal, Allah ya shirye ki. Kar ki manta da ɗan halak ake ado, ba wata kunya ba. Kwantar da kaina ne a ƙirjinsa ina lumshe idona na ce, na gaji, zan je in kwanta. Gyara mana kwanciyar ya ce, kwanta, idan kin yi baccin kin koma can ko baby na. Murmushi kawai na yi na ci gaba da bacci na, shi ko ban san sadda yi nashi ba. Haka rayuwa ta kasance har ana gobe za mu koma gida. Shiri sosai mama take mani. Dama tun da na zo ta fara yi mani gyara na musamman iri-iri. Hatta maƙotanmu ma sun ba mu kulawa. Duk mun shiga wurare da dama mun gaisa da jama'ar arziki. Gaskiya mutanen Anka na da kirki sosai. Har gidan Alhaji Tijjani Aminin Baba sai da muka je. Bakura, Sokoto suma sun mana 19 ta arziki. Kowa ya ji daɗin ziyarar mu. Haka ma mutanen arzikin mama kamar a Anka aka haife mu. Haka suke mana kara kamar wasu Katsinawa. Sun karrama mu fiye da tunaninmu. Ita ma mama ta raba wa maƙota tsarabar da muka yi, kowa ya sa albarka. Haka muka sha hutun mu kwanan mu 5 a gidanmu. Kulawa sosai nake samu daga wajen mama har baba, haka ma ƙannena. Ko da muka fara packing ɗin komawa gida, kaya mama ta haɗa mana da tsarabar da za mu kai masu mam. Duk ta yi mana ƙatuwar Ghana must go danƙare da kaya, sannan ta sa aka yi mana lalle ni da Aisha na salatif mai kyawun gaske. Aka yarfa min kitso ga dilka na sha, jikina ya ƙara kyau sosai. Yau kwana 3 ban kwana ɗakin ya Taufik ba, tunda sai daren da za mu koma na kwana. Ranar kuwa ya nuna jin daɗin kyan da na yi, musamman ƙunshi na, domin yana son jan lalle sosai. Ko da gari ya waye 10 na yi muka shirya za mu tafi. Haka maƙota suka fito aka yi ta ban kwana kamar kada a rabu. Ɗaga mana hannu suka ta yi har motar mu ta ɓace. Ina jin kewar 'yan gidanmu sosai. Lafiya muka tafiya muka yi sosai, ba inda muka amsa kira sai Kano. Kasuwa muka je wani mil na siyar ma Mina da Haidar kaya na sawa 'yan kanti masu kyawun gaske. Na zuba cikin akwati sosai, na zaɓar masu kaya har da takalma duk na siyar masu. Sannan na haɗa ma Mina kayan shafa cikin leda. Na sai ma kakarsu turmin atamfa da leshi. Bayan da muka amsa kira sai gidan iyayen Abdallah, har cikin falon iya. Tarba ta musamman suka yi mana cike da karamci. Ba mu jima da zama ba, Abdallah ya taho daga kasuwa. Dama mun yi waya da shi, ya san da zuwan mu. Zama ya suka gaisa da ya Taufik sosai suke fira. Bayan mun gaisa. Mun kai awa 1 sai ga su Mina da Haidar sun dawo daga makaranta. Tana gani na ta gane ni, kaina ta ta rungume ni tana oyoyo momi. Ni ma rungume ta ne ina jin so da ƙaunar su har ƙasan zuciyata, musamman Mina da ke mana kama da Husnata. Kofi tabbas Asma'u ta tafi amma ta dawo, domin Mina ba ta da bambanci da masoyiyata mariganya Husna. Riƙo Haidar ne na aza shi bisa cinyata, shi ma ya zama saurayi masha Allah, sai dai ya fi yanayi da Abdallah. Daɗin da na ji ba na wasa ba ne, ina jin nishaɗi a raina kasancewa ta da 'ya'yana. Ya school, kuna gane karatu ko? I mommy, ni ke mana na ɗaya a class ɗinmu, good girl. Na yi da maganar ina shafa sumar kanta, na ce, kai fa Haidar, ni ma ina ganewa sosai. Na nawa kake yi? Na uku. Good boy. Ajin ka nawa? Primary 2. Haidar zai kai shekara 8 saboda yana da kusan 2 years. Mariganya ta rasu, ni kuma sai da na yi 5 years gidan yari, ko da saki na gidan yari na kusa shekara. Ita kuma Mina tana da shekara 11 a halin yanzu. Na ce, Mina, ajin ki nawa? Primary 5. Mun kusa common entrance. Allah ya taimaka ya muku albarka. Amin suka amsa. Ranar na jima ina fira da 'ya'yana, sannan mai aikin ta tafi da su domin shirin Islamiyya. Haka na ba su kayan maƙulashe, sannan na ba kakarsu tsarabar kayan da na mata. Bude akwatin ta ta hau dubawa tana cewa, ku zo ku ga kayan da momin ku ta sai maku. Murna suka yi ta yi, duk aka gwada masu sun masu cif. Ranar farin cikin da su Mina suka yi ba na wasa ba ne. Haka ma Abdallah sai dai ya ce, Allah ya saka miki da alkhairi amaryar ƙarni. Allah ya sauke ki lafiya. Na shiga uku, na ce a raina. Me yasa kowa ke gane ina da ciki? Oh ni Aminatu. A zahiri cewa nai, amaryar ƙamshi zaka ce dai. Dariya aka yi sosai muka taɓa fira. Na ce, Abdallah, ina son zan yi magana da kai amma zan kira ka waya. Shikenan, Allah ya kai mu. Tashi muka yi har za mu tafi, babansu ya shigo, sannu da zuwa muka mashi. A'a, ku ce gidan namu mun yi manyan baƙi. Momin Mina ce gaskiya ku dawo mu gaisa. Shiga muka yi ɗakin shi muka gaisa, nan yake gaya mani maganar da muka yi da baba akan maganar Abdallah da Rahima. Ya ci gaba da cewa, dan Allah Aminatu, ki taimaka ki ma Abdallah magana, kila ya amince. Insha Allah baba. Haka muka gama gaisawa sannan muka tafi, suna waving ɗinmu. To masu sauraro.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna